Daga wuri na ne wannan. Sai Salman Farisi ya ba da wata shawara ta daban, ko manzo Allah ya karɓi shawara sabanin abin da manzo Allah ya faɗi da farko na a rami a kewaye garin Madina. Wannan yana nuna cewa amruhum shura bainahum, yana da kyau shawara, kuma yana da kyau ka saurari ko da wanda yake ƙasa da kai ne, zai iya zuwa da wata hikima wanda take za ta amfani rayuwarka da addininka. A buɗe ƙofar shawara, a buɗe ƙofar sauraron a cikin addini. Don haka yin an tambayi dalili, malam ka ce mu daina sauraron wane, ina hujja? Ba a saba masalan ba a wannan. Amma ka fusata ka harzuka ka ce wai an ba a gaskata ka ba kenan, ba haka salaf suke. Hujja sai ka faɗa, in babu kuma ka ce gaskiya ba ni da hujja. Shikenan ka faɗi gaskiya, ka huta, ka hutar. Kun ga su ahlul hadis da mutanen gaskiya da dalili suke tsayawa, yanzu ce saboda dalili kaza, to sai a auna wannan dalilin ya kai ga haka ko bai kai ba. Shikenan sai ga kan ilimi da basira ake tafiya, ba kan takalidanci ba kawai da tirsasawa. Haddasana Hajjaj. Sannan ko mun ji manzo Allah yana da gemu kenan ai. To duk wanda manzo Allah sallallahu bai ishe shi koyi ba, akwai naƙasu tare da shi. Akwai naƙasu in dai manzo Allah sallama aikin shi bai ishe ka ya burge ka ba, kai koyi da shi, akwai matsala. Kullun nakan yi mamaki, har yau ban daina mamaki ba, ga wanda ya kyamaci sunnonin manzon Allah sallallahu, ko ya kyamaci ma nasabta kan shi ga addinin, cikin masu mulki ne, ko cikin wasu malamai ne, ko cikin waɗansu mutane ne, ko cikin wasu mawadata ne, ko cikin wasu 'yan duniya ne, ko cikin mata ne, ko cikin matasa ne, ko ma menene. Amma da zaran an ce mutuwa, a wannan lokaci sun yadda masu addinin nan su ne za su so su taɓa gawansu, su za a sallama ma gawansu hannunsu. Har yau yana wannan mamaki. Su za su musu sallah ko wanka, su za su binne su. Wani ma sai da ya ce yana so rigar manzo su sallah ta jikin shi a cire a sa mishi likafani. Kaga kenan kuma gashi lokacin da za a sa ka cikin kabari a ce bismillahi wa ala sunnati rasulillah, akan sunnar manzo Allah za mu saka cikin kabarin nan. Amma lokacin da kake da rai, oho, sunnar bata ishe ka ma kallo ba. Ƴan ƙauye ke binta, marasa wayewa ne, marasa wanda ba su samu duniya ba ne suka kama ta. Wannan ni ba zan ma iya waiwayan wannan abin ba. Wani aka yi mai maganar tufafin shi kada ya sauka ƙasan idansa, gani yake yi wannan abin gidadanci ne, har da ɗagawa ya kwatanta ya ja shi sama, ke wai haka shi abin da ya yi. Ya ce wai wallahi ba zai je ya sa kuɗi ya sai yadin shi a zuwa ɓata mai ba. Musulmi ɗan musulmi yake faɗin wannan. Shi yasa wato duk wanda Allah ya shiryar da shi ba mai ɓatar da shi. Allah ka shiryar da mu. A cikin sujada sai muna roƙon Allah shirya ba. Dan da yawa sun shiryu, amma kuma ƙwace shiryar aka ba wasu saboda ba su riƙe ta da haƙƙinta ba. Da yawa akwai su da dama. Hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira. Fa yasbiqu alayhi alkitab fa ya'malu bi amali ahli an-nari kuma fa yadkhula. Sai da addu'a har ran da zaka gama da duniyan kuma. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Dangane da wannan rashin sukan a zahiri kamar sun imani da tashin sunan ne kuma wani tashin bai masu ba. Sannan sun ji wasu malamai na cewa ai sai na Abubakar ko makamancin haka cewa ya yi amma ba da girman kai ba. Sai su fasara sai dai mutum ya yi da girman kai ko makamancin haka.
Tawili ne, amma tawili ne wanda ba karɓaɓɓe ba, sai a musu bayani cewa ba haka al'amarin yake, ga yadda al'amarin yake. Kuma kaga ba al'amarin ma tufafi kawai ba, dama maganar gemu ya shigo da mu. Gemu gashi sunna ne, ka yi koyi da mafi alherin mutane ba za su yi ba. Amma wani ba Amurke mawaƙi wanda ko a Amurkan ba mutumin kirki ba ne, shi in ya bar gemu sai ga matasan musulmi su ma sun bari. To menene wani? Jahilci ne ko munafunci ne ko misan zuciya ne ko a wani babi za a sa shi?
Son burge shi.
Kaga akwai haɗari. Na manzo Allah bai burge ka ba, sai na wani mawaki ba ma wani fa mutumin kirki mai kima ba a can. A can din ma bai da kima, sai ya burge ka. Shaidan ya riga ya rantsuwa sai ya halakar da duk zuriyan Adam, tunda sanadiyar shi ya samu abin da ya samu kanshi ciki. Don haka hassadan shaidan mai ƙarfi ya shafi duk 'ya'yan Adam. To kaga kai sai ka samu makamin yaƙin shaidan ba. Mafi girman makamin kuma guda ɗaya ne, shine ikhlasun niyya. Ikhlasi a al'amuranka, ka yi abin dan Allah kawai, yabo da zargi duk su zamo daidai. An faɗi waɗansu miza da ake gane ikhlasi, daga ciki akwai wannan yabo, zargi duk daidai suke a wurinka. Wanda ya yabe ka shi ya ga dama, wanda ya zarge ka wannan lalurar shi, amma kai ba fasawa, saboda ka san me yasa kake yi tun farko, kuma kai kana so ka mutu akan wannan aikin ne. To zargi zai sa ka fasa? To wannan kwa ɗauki ɗaya daga ciki, ɗaya daga cikin hanyar da ake auna ikhlasin niyya ga mutum. Ka ga da yabo da zargi duka ba sa maka tasiri. To ka kai wani matsayi a ikhlasi, ya Allah ka kai mu wannan matsayi. Sai kaga ka tsarkake ayyukanka. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ddin. Yana ɗaya daga cikin manufa na da'awar salafiyya, wato na musulmin farko, shine a tsaftace bauta ga Allah shi kadai. Shirka ba za ta zo ba, bid'a ba za ta zo ba, san zuciya ba zai zo ba, zamiya, kaucewa, duk wannan ba za ka ba shi dama ba, sai dai yadda addinin yake kawai a bar shi haka. Imam Bukhari ya ce haddasana Hajjaj haddasana Shu'ba qala anba'ana Abu Ishaq qala sami'tu Abdullah bin Yazid yakhutub. Wato Abdullah dan Yazid muka ce yana huduba, ya ce haddasana al-Barra wa kana ghayra kadhubin annahum kanu idza sallaw ma'a an-nabi sallallahu alaihi wasallama farafa'a ra'sahu min ar-ruku'i. Yace idan suna sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu ya daga kanshi daga ruku'u, wato ya dago daga ruku'u, su ma za su dago, qamu qiyaman, sai su ma su dago su tsaya, hatta yarawnahu qad sajada. Suna tsaye kenan har su gan shi yayi sujada, wanda ya nuna idanuwan mamu na kallon liman. Sun san cewa dama in an dago daga ruku'u abin da zai faru na gaba shine tafiya sujada. To mu in ka kalli sallolin mu da kyau, kana su kana kallon masu bin liman, za a ga ba ma kallon shi, ba mu kula da shi. An haddace aikin ne, an san aka dago aka daidaita za a tafi sujada. Don haka sai ga wani ma ya riga liman, wani ya tafi tare da shi, wani ma sai ya tafi can sai ya lura mutane fa ba su motsa ba, sai ya tsaya cik yana jiran su zo, sannan sai a ƙarasa. Da yawa za ka ga irin wannan ayyukan cikin bin limamin mu. To salaf yadda suke bin liman, sai sun ga Annabi sallama ya yi sujada, wato da idansu, sannan sai su koyi da shi, sai su masu. Don haka da bin ta'anni mataki mataki, in yayi su, in yayi su. Don haka sai mun gyara yanayin sallama hatta ga bin liman, sai mun gyara yanayin yadda muke bin shi. Idan yayi sannan sai mu mami. To shine wannan hadisin yake nuna mana, har sai sun gan shi yayi sannan su. Dama babin Alman Bukhari ya ce kallon liman, ma musu kalli liman shine. حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: خسفت الشمس. Duba wannan abin da aka rubuta. Rana ta yi kusufi ko? Rana ta yi kusufi da kha'un, a baya kuma menene? Da kaf. Amma kuma nan na kha'un din kuma aka kawo shi ga rana. Shi yasa muka ce fuqaha'u karrabi, amma ba lalle ba ne, saboda gashi nan ana maganar na rana kuma. Khasafati shamsu ala ahadi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rana ta yi kusufi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa salla, sai ya salla. Qalu, sai suka ce, ya rasulullah, ra'aynaka tanawalta shay'an fi maqamika. Ya manzon Allah, mun ganka a sallan nan naka ka yi wasu abubuwa, ka yi wasu abubuwa a wannan wuri da kake tsaye. Mahallu shahid, sun gan shi yana yi, har sun haddace motsin da ya yi, sai suka faɗi abin da ya yi. Sun ra'aynaka taka'ata, wato muka ganka kuma ka dawo da baya. Kala, sai yake cewa, inni ra'aytul jannata, na ga aljanna ne, fatanawaltu minha, shine kaga na tafi ina so in tsinko wani abu a ciki ɗin nan. Nawaltu minha unqudan, curin ɗayan itace, kamar yadda inabi yake a cure haka, wasu mangwarori ma za a gansu a cure, irin yayin itace da suke a cure haka. To ya gani a aljanna suna da yawa. Kuma kaga aljanna babu ƙura, babu ƙura balle 'ya'yan cuta su shigo. Yadda ka san abin da kake ajiye 'ya'yan itace wankakku a cikin fridge ɗinka, haka dukkanin 'ya'yan itacen da suke cikin aljanna suke a shirye suke ga mai sha. Babu maganar cutan typhoid, ka cire ka sha, ita kanta cutan ma ba ta iya shiga aljanna. Don haka ba maganar cutar, an riga an shirya maka komai ne. Wannan 'ya'yan itacen kawai ka tsinka ka sha kai tsaye, babu maganar wankewa ko ajewa a firij ko kar su lalace. Duk abin da kake tunani na jin daɗi an ajiye maka a aljanna. Duk abin da kake tunani, hadda wanda yake ma bai iya zuwa ma tunanin ɗan adam ba. Shi yasa da aljanna kawai, wato qad aflaha almu'minun, mu'minai sun samu babban rabo. Ya Allah ka sa mu ciki. In aljanna ta kubce maka, komai ma ya kubce maka. Wanda ya fi jin daɗin duniya za a ɗauke shi a sa shi a wuta na ɗan lokaci, a tambaye shi, ka taɓa jin daɗi? Ya ce bai taɓa jin daɗi a rayuwar shi ba. Duk an mantar da shi wuta daƙiƙa ɗaya ya mantar da shi duk daɗin da ya ji a duniya. Wanda ya fi wahala ma a duniya an sa shi aljanna, an tambaye shi ya taɓa wahala? Ya ce bai taɓa wahala ba. Ya manci, ya manci. Surar shigan mu aljanna ma ba irin jikin nan namu ƙanana ba. Wasu malamai suka ce hikiman canza mu mu koma manya sosai saboda ƙarfin daɗin ciki jikinmu bai iya ɗauka, wato bai iya ɗauka. Shi yasa za a zamar da mu asalinmu. Asalinmu ya muke? Zira'i 60, 60 da ko 70. To ta faɗi ba ta ƙirji na saba'a saba'a ne? Ko kiyasi kake? Ba fa haka ba ne. Mun karanta hadisin nan da kuma na a cikin, ina jin kuriyad ne, yadda aka yi Adam asali, tsawon shi ta haka da tsawon ta ƙirji. To duka mun mance kenan. Afatul ilmi an nisyan, sai mu koma mai muraja'a. Ni in ka bani na fi tunanin 40 ne, na fi tunanin 40 ne, amma mahama kana al'amur, Tsawon mu ta ƙirji da tsawon mu ta nan yana da yawa. Ba irin wannan halittan ba. Za a canza mu a